Mutumin da ya je yake taron maulidi, ina ya ga bindiga ko wuka? To ya aka yi wannan direban jirgi ya gano suna da makami ne a hannunsu har da zai sake musu bam? Ko ɗan koyo ne bai iya ba kuka ba shi ya hau jirgin? Ba matuƙi, to wa ya sake shi? To sai a je a nemo, ai shi ba da kansa yake kashe kansa ba, ai ba da kansa yake kunna kansa ba, sai an seta shi ai. To ai kaga wannan ma daidai kamo kenan. Waye ya seto shi? Waye ya seta shi? A yau daman shi jirgin da ka yake tafiya? To wallahi idan ba ku ɗau mataki ba, kuma wallahi musulmin Najeriya in ba ku yi magana akan wannan abu, na rantse da Allah wannan jirgi drone ɗin da ake, tunda an ce drone ne, wallahi wallahi wataran muna sallar Juma'a zai zo ya mana barin wuta ya tafi. Suna sane da mu, za su iya yi. Idan ba ku yi magana ba za su yi mana ɗauki ɗaiɗai ne, bi za su yi. In wani ya isa ya saki jirgin ya je kudu ya yi mana. Ga coci nan mutane suna zuwa coci, ku je ku yi musu mana. Ƙaryar banza ce kawai, rashin mutunci ne. Da haka wallahi ba mu yadda ba. Kuma wannan maganar ina faɗanta ne ina aran bakin duk wani ɗan Najeriya musulmi, saboda ƴan uwanmu ne aka kashe, kuma wallahi ba mu yadda ba. Kuma muna da ƴanci, an mana ba daidai ba mu faɗa. Za su yi ta amfani da wannan dama a yi ta zuwa da abubuwa su bi duk su ta kashe mu. In an je wani babban taro, ɗaurin aure ko wani abu, sai a je a yi. Yanzu ƙarshen abin da za su je su ce kuskure aka yi. To sai an binciko su waye suka saita jirgin. Ai ba haka kawai taso ba, ko daga Isra'ila ya taho, daga akwai inda ya taho. Da haka lalle ne a ɗau mataki kuma a nemo duk waɗanda suke da hannu akan wannan don a fitar da hakkin masu haƙƙi. Diyan nan kuma lallai gwamnan Kaduna ka tabbatar, mai girma gwamna, ka tabbatar an biya hakkin talakawan nan. A je ma a sake gina musu ƙauyen gaba ɗaya, a sa musu wuta, a sa musu ruwa, a rarrashe su. Kowane gida duk wanda aka kashe masa da a bashi miliyan 200 da wani abu. Nan ne muka san ana yin adalci, kuma akwai kuɗin da za a yi. In ba ku bayar ba ma mutum ɗaya ma yana sace wannan kuɗin ai.